Fa Bola Ahmed Tinubu ya maganta akan bom ɗin da ya fashe a Ibadan shekaran jiya. Sannan kuma ministan tsaro ya gargaɗi 'yan Najeriya akan tattarawa 'yan kidnapping kuɗin fansa a tura a kai musu, wanda hakan ne ya ɓata wasu mutanen da yawa rai.
There is existing law that prevent payment of ransom.
Akwai doka da ta hana a tattarawa 'yan ta'adda kuɗin fansa.
So it is very sad for people to go over the internet, radio, asking for donation to pay ransom.
Abin haushi ne ga mutane suna haɗa kuɗaɗe suna neman contribution a bayar.
This will only worsen the situation.
A inda ya ce tattara 'yan ta'adda kuɗi fa yana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne su ci gaba da sace-sace. Amma idan aka daina basu, zai kashe musu gwiwa su daina yi da kaɗan kaɗan. Ma'ana shi kanshi ministan tsaron bai san ranar da za a daina ba.
Of ransom. If we stop, over time, the kidnapping will not be profitable and they will stop.
Idan muka daina, ɗan lokaci kaɗan, Babbar tambayar da mutane suke wa ministan tsaro shine yaushe za a daina kidnapping din ko ba rana. Yanzu kenan haka mutane su dinga zuba ido ana sace musu ƴan uwa, ana kashe musu, kuma kullun ci gaba da sace mutane ake. Tun me ra'ayinku dangane da wannan bayani da yayi? Waɗanda ba su sani ba, bam ya fashe a jihar Ibadan shekaran jiya. Kamar shi gani yayi asarar rayuka da dukiyoyin mutane da yawa. Kuma har yanzu magana da nake ga mu akwai mutanen da suke can asibiti na yin jinya. Kuma kun san meye babban abin mamaki? Asali tashin wannan bam din ya samo asali da gobara da aka fara. A inda gobarar tashi ta koma wani gida wanda a cikin gina akwai bama-bamai. To wannan gidan da ke ɗauke da waɗannan bama-baman, ko in ce dynamite, an gano cewa na wasu masu haƙar ma'adanai ne. Duk da wasu mutane sun ce wanda suke haƙa ma'adanan fa ba a bisa ƙa'ida suke haƙar shi ba. Amma an ce an gano wani CAT, wato certificate da sunan 'yan ƙasar waje a ciki. Kamar da kuke gani a sama, to babban abin tambaya anan shine me kayan ƙasar waje da bam a cikin Najeriya? A yanzu dai kamar da kuke gani ana bincike, amma wannan dynamite ɗin ko bam yayi babbar ta'adi.